Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Dukan ruwa kashi na 37. A can ko Wizi ne ya buɗe mota yana duban matan nan, matashiyar budurwarsa da yake ji da ita a lokacin. Sai da suka kai ruwa rana kafin ta aminta da buƙatarsa. Har sai da ya mata alƙawarin da ta jima tana son ji, wai aure. Ta sha zabgegen hijabi da niƙab. Nusi, kar ki bari a samu wata matsala. Ki bi komai daki-daki yadda muka tsara. Ta yi mishi fara da idanu bayan ta ɗage niƙab ɗin. Wannan ba damuwa ba ne gai, komai zan yi domin ka. Ya ja fuska ta ya sumbaci goshinta, sannan ta sauke niƙab ɗin ta ɗau jakarta ta fita. Yana daga can tsallake ya ga shigar ta gidan ba tare da dogon zance da mai gadi ba. Sai ya sauke ajiyar zuciya, ya yi ribas da mota ya koma daga can bayan gidan ya tsaya gudun kada a gan shi, duk da cewar motar tinta ce, amma ita ce dai motar da ya kai wasu Abba hari da ita. Umita ce kaɗai zaune a falo, sai Ahmad da ke gefenta yana bacci a cikin net ɗinsa. Gaba ɗaya hankalinta ya zurfi a tunanin yadda shari'ar ta kaya, amma ta kasa kiran ko da Raihana ne don ta ji me ke faruwa. Sallamar budurwar ta katse tunaninta, ta dubi ƙofa gami da amsawa, ganin mace da niƙab, ba ka ganin komai sai idanunta, ta ɗan yi jim. Ba dan bata saba ganin mai irin shigar ba, sai dan kasancewar abu ne mai wahala su yi baƙo a irin wannan shigar. Kamar Nusi ta san zargin da take yi, sai ta ɗaga niƙab ɗin nata, kyakkyawar fuskar ta bayyana da murmushi mai bayyana da haƙwaranta na maka. Sannu, nan ne gidan su Fituwa Yusuf? Ganin ta hadda haƙorin maka da kuma yanayi na kamala, sai ta ɗan saki jiki. Ita ma cikin ɗan murmushi ta amsa, yauwa, eh, nan ne, ƙaraso ciki mana. Nusi cikin tabbacin samun nasara ta ƙarasa ta zauna, idanunta ya sauka akan wadda ta zo domin sa. Wato Ahmad, yaron tabarakallah, da alama goyo mai kyau yake samu, don yana da kumari sosai, fatarsa kuma ta ƙara gogewa. Baki san ba ko? Ni maƙociyar ta ce a Kuntau, ana ce min maman Suhail. Mun yi da ita zan mata rakiya ne zuwa wata unguwa. Shi ne taimakon kwatancen gidan nan ta ce na zo mu haɗu a nan mu tafi. Ba wani sanin gidan na su Fituwa ta yi ba yanzu balle ta fahimci gaskiyar lamarin. Ta ba da gaskiya sosai akan zancen Nusi. Allah sarki, eh, sun ɗan fita ne, amma na tabbatar yanzu sun kusa dawowa. Bari na kawo miki ruwa. Tana faɗin hakan ta miƙe. An zo daidai wajen da Nusi take so. Tana ganin shigar Ummi ta kicin, ta yi saurin miƙewa ta buɗe net ɗin Ahmad ta ɗauke shi. Ta ɗago suka yi ido huɗu da Walid da shigowarsa kenan daga ɓangaren Anna riƙe da bal a hannunsa. Ya gaida ta, dan bai mance sadda Ummita ta yi baƙuwa ba ya ƙi gaishe ta, antinsa Humaira ta yi mishi tsawa. Ta amsa tana wayan cewa da jijjiga Ahmad ɗin, kai ka ce kuka yake. Walid kuwa dama ruwa ya fito ya sha, sai kawai ya kicin a guje yana wasanninsa na yara. Ta sauke ajiyar zuciya, da sauri ta ɗaga zumbulelen hijabinta ta sa Ahmad a ciki ta rufe. Ta kuma kama hanya ta fice bayan ta sauke niƙab ɗinta ya rufe mata fuska. Har ta fice daga farfajiyar gidan, Allah ya taimaka mai gadi ya ɗan miƙe, wannan yasa ta ƙara ɗaga ƙafafunta ta fice gate ɗin. Daidai lokacin da motar su Humaira ta tsaya suka fito, idanunta akan matar da ke ta baza sauri, ga kukan jariri na tashi cikin hijabinta. Kafin ta wani tunani sai ga Ummita a haukace ta banko gate ɗin ta fito. Ahmad, wayyo jama'a ku taimaka min, ɗana! Jan haka ai sai wasu samari da ma ita kanta Humairan da ke tsaye suka rufa mata baya a guje. Daidai sanda Wizi ya yo gaba da zimmar kawai tana zuwa ta buɗe motar ta shiga, sai dai ina. Wata irin raruma wani ya kai mata, sai ga ta yif a ƙasa. Yaro kuwa ya ji buguwa ya fasa kukan da ya fi wanda yake a baya. Da rawar jiki kuma a haukace Ummita ta hau ɗage hijabinta, sai ga Ahmad. Wizi kuwa tuni yau motar Sarabas ya bar gurin a miliyan. Do iyaka ƙoƙarinsa na ganin sun damƙe shi abin ya ci tara. Nusi dai ta zo hannu, tana kuma ji tana gani wanda ta yi aikin domin sa ya juya ya bar gurin. Nan da nan Ummita ta damƙe Ahmad tana kuka har lokacin jikinta na kakkarwa. Samarin nan kuwa suka fara ƙoƙarin dukan Nusi, wani dattijo ya hana, ya ba da umarnin a damƙa ta a hannun 'yan sanda. A nan ba a kai ga tafiya ko ina ba sai ga motarsa Abba ta sanyo kai. Mami ko tun daga nesa da ta hango wani cincirindo, sai da ta ji wani mugun jiri na ɗauke ta daga zaune, yana so ya kwantar da ita. Me ke faruwa haka kuma? Waccan ba mamana ba ce? Faɗin Abba yana ɗan ƙara ƙurawa wajen ido. Mami dai ta kasa cewa ufan, sai Raihana daga baya da ta amsa da eh su ne, har da Ummita. Sai kawai ya ja birki ya tsaya ya fito. Mami dai ta kasa motsi balle ta fito daga motar. Suna fita wayarta ta hau ƙara. Ganin sunan Wizi sai da ta ji wani guntun fitsari ya kubce mata ya zubo. Ta ɗaga ba tare da ta ce uffan ba. Ke tsohuwar kilaki, ki saurare ni da kyau. Na rantse miki tunda har aka kama min farin cikin rayuwata, sai na salwantar da rayuwarki. Sai na kashe ki da hannuna muddin asiri ya tono.
Kuma yanzu na gaji da bibiyar ɗana ta hanyar ki. Zan tunkari ita gyatumar tasa ta bani ɗana ko ta halin ƙaƙa ne. Ke kuma ki saurari abin da zai biyo baya. Baki san waye ni ba, labari na kike ji. Yana kaiwa na ya katse kiran. Wasu hawaye masu ɗumi na baƙin ciki suka zubo akan fuskar Mami. Ta yi saurin kauda su ta buɗe murfin motar ta fito. Dukkanin wani abu da take yi akan idanun Hajo, wacce tun fitowarsa Abba ta lura da mamun da kuma yanayinta. Tana ganin wayar da ta amsa. Mamun na fitowa ita ma idanunta ya sauka a cikin na Hajjan. Ta gane fuskar ta sarai, matar kawun Humaira ce, sai ta kauda kai ta ɗaure fuska ta mau. Abba ya dubi Ummita da neman ba a san yadda lamarin ya faru. Cikin kuka ta labarta masa komai. Fituwa ko tunda ta ji an ambaci sunanta da sunan unguwar da take, sai ta zaro manyan idanunta waje gami da dafe ƙirji a mugun firgice. Kafin ma Ummitan ta kai aya ta hauran tsarantse. Na rantse da Allah ƙarya take. Ke a ina kika sani? Wallahi Abba ƙarya ne. Tunda na je wannan unguwar ni ban ma taɓa shiga kowane gida ba, dan ba class ɗina ba ne. Wallahi sharri take min. Nusi dai bata tanka ba, sai jin ciwon gudun da masoyinta ya ƙyale ta. Idan wani ya ce mata zai aikata hakan a gare ta za ta ƙaryata. Mami kuwa tana gefe ta yi gum, bata ce uffan ba. Hajja dai bata bar kallonta ba, har sai da Abba ya ba su umarnin duk su shige ciki. Shi zai juya ya miƙa Nusi a hannun hukuma. Da wannan gaba ɗaya suka yi cikin gida. Rehana ta rungume Humaira ta fashe da kukan da Humaira ta ba kanta ko don abin da ya kusan faruwa ne. Dan tana rarrashin ta har kukan ya soma karye mata da zuciya. Dama ta lura da irin muguwar ramar da Rehanan ta yi. Taslim ta tsallake su gami da jan tsaki ta shige ciki, dan yanzu ta koma ainihin ɗakin su kuma tsohon gadonta. Fituwa kuwa ɓangaren Anna ta yi, don ta kwanta mata da hankali kan hukuncin da aka yi wa Jannat. Mami ko fakar idanun mutanen da ke falonta ta yi ta shige ɗakinta ta sa mukulli, ta fito da waya ta danna Hajiya Lubuna kira. Ƙara uku aka ɗaga a na huɗu. Lubuna, ki taimaka min, komai ya lalace. Tana magana ne cike da tashin hankali. Kwantar da hankalinki ki sanar da ni a nutse. Me ke faruwa? Nan da nan ta zayyane mata komai, ta ƙara da faɗin muddin wacce yarinya ta buɗe baki ta yi wata maganar, to ki sani akwai babban matsala. Ni kan ban san ko me zan yi ba. Wannan ba damuwa ba ce Maryam. Yanzu dai abin da nake so da ke, ki yi ƙoƙarin sanin a wani station aka miƙa ta. Ni kuma zan nemi Alhaji ya magana su sake ta. Ai harka ce ta kuɗi. Kwantar da hankalinki, komai zai tafi daidai. Ta ɗan ji sassauci kaɗan. Shikenan, bari aban yaran ya shigo. Amma muddin wannan yarinya ta fito zan ɗauki mummunan mataki akan ɗan iskan yaron nan. Ko ke fa, ki kwantar da hankalinki, komai zai tafi yadda muke so. Ai ko biki faɗa ba, dole Wizi ya ci ubansa. Ya batun can kuma na baya? Kin gano wanda ya sanar da 'yan sanda? Na faɗa miki fa Maryama, ko da yaranki kar ki sake ki aminta. Wannan ya tunasar da Mami tashin hankalin da ke gabanta. Bari kawai Lubuna. A yanzu an yanka ta tashi. Domin babu wani abu a cikin sirrina da 'yar banzar Taslim ɗin bata ji a bakin Fituwa ba. Wai har ni take yi wa barazana akan maganar? Wancan batu kuwa har gobe na kasa fahimtar komai. Ƙarshe na zargi abbansa ko shi ya sanar. To idan haka ne kuma me yasa har yanzu bai ɗauki mataki ba? Ni dai na ga ya sauya min. Babu hira da ni balle sakar min fuska. To kuwa lalle ki zauna da shi ku yi magana sosai. Ki fashe da kukan kisa. Ki nuna sauyin nan da ya miki san bai miki daɗi ba. Ko da dai duka ba sai na koya miki ba. Ke ɗin ma malama ta ce a wannan fannin. Yaranki ko zan yi waya da Babandi mu sa ya kulle musu baki ta yadda babu wanda zai ƙara ɗaga magana a cikinsu. Sanin da Mami ta yi wa Anna ba matsala ba ce, yasa bata ma kawo komai a ranta ba. Ita idan ta sani ba wani abu ba ne. Tun kuma safiyar yau ɗin, sai yanzu ta yi wani murmushi da har zuciyarta ta ji daɗin wannan zantuka na aminiyarta. Ina yin ki sosai aminiya, Allah ya ƙara ɗora ki akan Alhaji da maƙiyanki. Suka yi dariya, nan kuma suka koma batun Janet wanda tuni ya baza gari. Hajiya Lubuna ta jajanta mata da tambayar yadda za su yi da batun kuɗaɗen. Ta taɓe baki, motar ta dai ta ce a siyar, sai sarƙoƙinta da mijinta zai taho da su. Shi dai ya ce babu hannunsa a ciki, don haka ko sisin kwabo nasa ba zai yi kuka ba. Shegen sama, shi ya sani, kowa mai ake ciki dai sai ta fito, sai kuma ta kiyaye gaba, tunda yanzu idanun duniya duk sun koma kanta. Mami ta murmusa, ato, kin ga bari na je na ga wancan kafaffen mijin nawa, ko zan iya tankwarar da zuciyarsa na gano dalilin sauya min da yi. Suka yi dariya, ransu kal kafin suka yi sallama. Hajja ta yi wanka ta fito ta dubi Ummi ta baki buɗe. Wai har yanzu biki bar wannan kukan ba? To maganin me zai miki? Ke ma dai kiya faɗa tanti. Ni wallahi ban ga amfanin kukan nan nata ba. Mu gode wa Allah ma tunda ya mana maganin komai. Cewar Humaira da ke ƙoƙarin kauda nata hawayen. Rihana ko tana zaune shiru ba ta cewa in ba ta cewa mm. Kwakwalwarta cike take da tunani iri-iri. Taslim ba ta ɗakin, suna can ɓangaren Anna ana mai da zance. Dan Allah ki bar tunanin komai, ki gode wa Allah. Ai babu wani babban makami a yanzu irin addu'a. Kuma alhamdulillah, gashi nan ta yi maganin komai.
Da wannan Ummita ta haƙura da kukan da take, ta share hawayenta. Ita babban tashin hankalinta bai wuce abin da zai kuma faruwa a gaba ba. Ko ba a faɗa ba, ta san azzalumin mahaifinsa ne ke neman sa. Ita kuma idan duniyar nan za ta haɗe, babu mai raba ta da Ahmad. Wayarki tana ta ƙara tun ɗazu. Yaya Mubarak ne ke kira, amma kin ƙi ki ɗaga. Faɗin Humaira tana mai miƙa mata wayar. Ta sa hannu ta karɓa, ita kuma ta faɗa ban ɗaki don gyara nata jikin. Bayan dawowar Abba daga miƙa Nusi hannun hukuma, inda aka yi aka yi ta faɗi wanda ya sanya ta taƙi. Yana zaune yana amsa wayar Alhaji mahaifin Fadil da ke jajanta masa al'amarin Jannat da kuma kwantarwa da Abban hankali, ganin dole ya shiga damuwa tun da ƙanwar matarsa ce. Kasantuwarsa hakan kuma ya jawo ƙananan magana a kafafen yaɗa labarai, kowa na cewa watakila dama ita ta sace su. Abba ya yaba sosai da samun siriki da ya rikide masa ya zame masa abokin kuka a rayuwa, ya dinga godiya. A haka mami ta shigo falon ta iske shi. Ganin da bai sa Abba ya fasa wayar ba, tana ji yana bada labarin abin da ya faru bayan dawowarsu daga kotu. Amma san bata fahimci da wanda suke wayar ba, sai daga baya. Ta matsi sosai ta ji ya kai gabar da take so, wato sanin hannun da Nusi take. Ba karaman girgiza ta yi ba da jin wai tana hannun Ridwan. Wata irin zufa ta karyo mata. Ridwan dai da Janna ta zama ƙarƙashinsa a can ofishin SS. Kai, kai, kai. Ita kuwa ta san zai wahala Hajiya Libna ta iya wani abu a kai. Amma dai za su gwada sa'ar su. Har Abba ya kammala wayar bata sani ba, sai da ta ji yayi magana. Hajiya Maryam, lafiya? Ta ɗan yi firgigit gami da ɗan muskuta da ta taro dukkanin damuwar duniyan nan ta ɗora akan fuskarta. Dama ya lafiyar kura? Na fi lafiya, aban yara. Kana tunanin zan zauna cikin nutsuwa ne bayan abubuwan da suke biyowa baya? Wallahi idan aka ce wani na zai cutar da jininka zan ƙaryata hakan. Wai Jannat dai da kanta ta aikata wannan mummunan abu ga yaran nan. Haba aban yara, ni gaba ɗaya ma kunyarka nake ji. Dan Allah ka yafe min, kar ka hukunta da laifinta. Tabbas ta aikata wauta. Sai ga mami ta soma kuka da hawaye. Abba ya ɗan yi shiru kawai yana kallonta. Ba dan da kunnuwansa kuma da idanuwansa ya je yana gani tana ba da umarnin a aiwatar da kisa a kansa da kuma gudan jininsa ba. Zai iya dafa Alƙur'ani dukkanin abin da take faɗi kuma take nuna a zahirance da zuciyarta ɗaya take yin sa. Sai dai ina, Maryam ta gama sirewa a ransa. Kullum kuma ko da yaushe a cikin addu'a yake akan Allah ya ƙara buɗe idanunsa ya nuna masa gaskiyar matarsa da yake rayuwa da ita. Kuma ya rayu da ita tsawon shekaru cikin rufewar idanu da rashin sanin haƙiƙaninta. Mami ta ɗan yi tiris, jin babu wani sauyi ko kuma yanayin da zai nuna maganganunta ya shige shi. Ta dube shi da ɗan mamaki, ƙirjinta na dukan tara tara. Kada dai zarginta yake. Aban yara, ko dai kana tunanin da sa hannuna a cikin abin da Jannat ta aikata? Ya numfasa gami da girgiza kai, ya riƙo yatsun hannunta. Ko kusa Maryama, ni ba na zargin ki da komai. Idan na zarge ki na ce na zargi wa? Matar da muka rayu da ita tsawon shekaru sama da 20 a cikin so da ƙauna ta gaskiya? Ko kuwa wacce ta riƙe min amanar gidana da yarana har ma da waɗanda ba ita ta haifa ba a cikin ƙauna da aminci? Har abada ke ba a zargina ba ce. Mami ta ɗan yi yaƙe, a karan kanta sai ta ji tsarguwa. Ba da gamsu da zantukan Abba ba, shi kuwa idanunsa ƙur a cikin nata. Dan ne zuciyarsa yake yi sosai, dan ya fi ƙaunar tafiyarsa a hakan har zuwa sanda zai kama ta dumu-dumu. Kawai dai lamarin ne ke ɗaure min kai. Waye ya aiko a sace Ahmad? Idan kuma ba aike ba ne, ita ɗin wace ce ita da ta zo tafiya da shi? Akwai dai lauje cikin naɗi, wanda na tabbatar Ridwan zai tsaya tsayin daka wajen ganin ya warware wannan ƙullin. Kirjinta ya bada dam. Bayan sunan Fadil, a yanzu Ridwan shine suna na biyu da kaf duniya ta fi tsana. Wato shi ga ɗan iska. Ya shiga rayuwarta don ya wargaza ta. To kuwa bai isa ba. A fili kuwa jinjina kai ta cikin nuna damuwa ƙarar da mamaki. Tabbas ni ma abin ya ɗaure min kai, aban yara. Ko ma wace ce wannan yarinyar da ta kira kanta da Nusi, akwai wani sirri tattare da zuwanta, da bincike ne kaɗai zai tona shi. Ka kwantar da hankalinka, gaskiya za ta bayyana. Murmushi yayi sosai. Ni ma gaskiyar na fi so ta bayyana. Zan so abin da yake ɓoye ya fito fili. Na dai yanke shawarar da zarar an kammala bikin ‘yar uwarta zan maida ta hannun Hajiya Mai Jidda na ɗan wani lokaci mu gani. Ba dan saboda bikin ba ma da tun yanzu za ta wuce. To amma ba na son a yanke mata wannan farin cikin. Mami ta ɗaure fuska ta mau. Wace irin magana ce wannan kake yi? Wato ka raina da dukkanin kula da Umita take samu a gurina? Shi ma nan da nan ya ɗaure fuska. Na yi zaton ke ce ta farko da za ta yi amana da wannan shawarar, Maryama. Idan har da gaske kwanciya da nutsuwar hankalin yarinyar nan kike so, to fa babu abin da ya fi a samar mata da nutsuwan nan. Sai ta gane tana shirin kwafsawa, da sauri kuma ta gyara zancen nata ta hanyar raunana murya da fuska. Na sani abin yara, amma kewarta na fi tunani da zan yi. Shikenan dai, Allah ya kawo ƙarshen komai. Abba ya amsa da amin. Ba shi da tabbacin ko gaskiyan take yi akan lamarin Umita. Ya dai bita da hakan ne kawai. Sai da Abba ya fice don zuwa masallaci gabatar da sallar la'asar, Sannan ta samu damar kiran Hajiya Lubna ta sanar da ita. Hajiya Lubna ta tambayi cikakken sunan Ridwan, nan ta sanar da ita, sai kawai ta ja tsaki. Aikin banza kai, ai wannan ɗan Hajiya Fa'iza ne, matar Late General Muktar Abdulrashid. Sai dai yaron a yadda na san shi yana da wata irin kafiya akan ra'ayi da taurin kai. Za dai mu gwada sa'ar mu. Kar ki samu damuwa, idan ya ki ba mu haɗin kai, sai mu biyo mishi ta sama. A farko zantukan Hajiya Lubna sun ɗan sa jikinta mutuwa, amma jin ƙarshen sai ta samu ƙwarin gwiwa. Suka rabu akan duk yadda ake ciki za su yi waya. Daga nan Babandi ta danna kira ta labarta masa komai, ya ce kada ta samu damuwa, zai yi wa tufkar hanci. Sunan Ridwan kawai ya tambaya cikakke, daga nan ya ce zai mata aiki a kansa. Haka ta sallame waya zuciyar ta fariƙal. Matashin ma'aikacin dogo mai ƙira, baƙi ne, irin baƙin da hutu ya ratsa, yana da cikar sumar kai, yana sanye cikin ƙananan kaya, ya tsaya gaban tebur gami da ƙura Nusi idanu da babu wasa ko kaɗan a cikinsu. Ita kuwa tana binsa da kallo kamar za ta lashe shi. A baya tana yi wa Wizi kallon wani haɗaɗɗe kuma jarumi, musamman a fagen bariki. Amma a yanzu da Ridwan Muktar Abdulrashid ke tsaye a gabanta, sai ta nemi sauran ruwa a jikinta ta rasa. Sai dai ta sani wannan ba sa'anta ba ne, ko za ta mutu ba zai auri 'yar bariki irin ta ba, da bata san adadin waɗanda suka ci moriyarta ba. Idan za ki wa kanki adalci, ki faɗi gaskiya, ki hutar da kanki kuma ki hutar da hukuma. Ke ɗin wace ce? Kuma meye dalilin ki na shiga gidan Alhaji Yusuf da niyyar satar ɗan mutum? Ta ji idanunta sun ci ciko da ƙwalla, amma ta yi shiru babu amsa. Idan ta faɗi ba amanar Wizi kaɗai ta ci ba, har da na kanta, dan ta tabbatar za ta yi biyu babu. Wato dai babu auren Wizi, balle kuma samun wani ‘yanci na rayuwa. Ridwan ya ɗan ƙwanƙwasa tebur, ta ɗago idanunta ta ƙara dubansa. Fuskarsa kaɗai ta isa ta sa matarsa samun nutsuwa da bacci mai daɗi. Kowace ce ta same shi ta huta. Ba ki shirya magana ba kenan? Ki sani Nusaiba, akwai hanyoyi da dama da za mu iya sa kiki magantu. Idan kin zaɓi ta hanyar tsanani, hakan ce za ta faru. Idan kuwa kin shirya sanar da mu ba tare da ɓata lokaci ba, wannan ma kin kyauta a kanki. Wani tunani ne ya faɗo mata. Sai ta yi saurin magana ba tare da ta hango matsalar da abin da take shirin faɗi zai jawo ba. Ni dai ba satar ɗan mutum na je da niyyar yi ba. Babansa ne yake buƙatar ganinsa, ya nemi alfarmar da na kawo mishi shi ko da ƙofar gida ne, ya gan shi na 'yan mintoci sai na maida masa shi. Ya ji zuciyarsa ta yi wani irin tukuki. Babansa? Shi dai da yake da alhakin keta alfarmar macen da a yau yake jin babu ya ita a zuciyarsa? Shi ɗin dai da ya garkuwa da ita? Nan da nan jijiyoyin kansa suka firfito raɗau, idanunsa suka kaɗa, ya murza yatsun hannunsa suka yi ƙas-ƙas. A ina za mu same shi domin mu tabbatar da abin da kike magana a kai? Sai kuma ta hangi wautarta, nan da nan ta soma zufa. Ya daka mata tsawa da sai da ta miƙe tsaye tsabar firgici. Ki sanar da ni! Wayarsa da ke a gefe ce ta katse shi. Ganin mahaifiyarsa ce ya sa shi saurin ɗauka, ba tare da ya ɗaga ba ya fita daga ɗakin da sauri. A duniyar Ridwan ba shi da abin girmamawa sama da ita. Mutum ne mai matuƙar gudun zuciyarta. Ya sami kyakkyawar shaida ta girmama uwa a wurin mutane da dama. An kuma ci sa'a ta kasance bata fiye mishi katsalandan akan aikinsa ba. A wannan karan da Hajiya Lubna ta shaida mata alfarmar da take nema na sakin Nusi, bayan ta roki alfarma a sirranta sunanta, sai ta yi kiran ɗan nata don jin takamaiman wace ce Nusi ɗin. Ridwan ya yi mamakin jin tambayar ta. Ko da wasa bai sanar da ita komai game da Nusi ba, amma lamarin Jannat da masu Umita babu wanda bata sani ba. Kasancewar ba su zaman hira ba ne, ya sa ko da wasa zancen Nusi bai haɗa su ba. Bai mata tambaya kan tambaya ba, sai ya zaɓi ya labarta mata dukkanin komai. Hajiya Fa'iza ta amsa bayan ta gama sauraro. Ka ci gaba da bincikenka, ina fatan Allah ya baka nasarar magance komai. Allah ya maka albarka, ya nuna min cikar burina kafin mutuwata. Ya yi murmushin jin daɗin wannan addu'a. Ya sani ba ta da wani buri sai na son ganin aurensa. Shi kuma ya sani kukanta ya zo ƙarshe da yarda Allah. Dan ya riga da ya gama samun wacce yake jin zai ƙare rayuwarsa da ita. Labarin Jannat ya karaɗe ko ina. Mijinta ya samu zuwa, ya kuma kawo sarƙoƙin da aka nema ya kawo. An siyar, an haɗa da motarta. Amma duk da haka suna buƙatar cikon kusan miliyan 4.5. Anna ta tattara nata ajiya da bai cike miliyan ba ta bayar. Mami kuwa da kyar ta sa 800,000, inda ta rantsewa Anna su kaɗai gare ta. Duk da haka dai da sauran rana a kaba. Futuwa ta ba da 300,000, Taslim ko bata ajiye ba balle ta bayar. Sarƙar ta ɗaya tal da ta mallaka, ta yi shiru don ta san ba lalle ne ta samu ta maida ta ba. Akan haka har sai da Fituwa ta yaɓa mata magana. Wai duk tsananin kusancinta da Jannat ta kasa ba da koda biyar ce da za a haɗa a biya don a samu ta fito. Ita dai bata biye mata ba ta banzatar. Anna da kanta ta taka har zuwa gaban Abba da ya buris da batun Janet, sai shirin bikin Humaira da yake gudanarwa. Roƙonsa ta shiga yi da kuka sosai akan ya taimaka ya sa hannu ko iyaka hakan a bayar, Don Jannat ta samu ta fito. Abba ya bata haƙuri, ya nuna mata babu abin da zai iya yi a kai, don da dai magana ba a hannunsa take ba, a hannun hukuma da kuma yaran da aka ɓata wa take. Wannan al'amari ya mugun dasa haushin Abba a zuciyar Anna. Ta kuma roƙonsa da to ko ya taimaka ya cika, ko da bashi ne. Idan ya so bayan fitowar Jannat ɗin sai ta biya shi. Ki yi haƙuri Hajiya, a yanzu dai ba zan iya cewa akwai su ba. Dan na tattara abin da ke hannuna na ba da odar kayana na shaguna na. Abin da ya rage kuma shi ne nake so na amfani da shi wajen fita kunyar jikarki da bikinta ke tafi. Ina wuta Anna ta jefa Abba don kiran Humaira jikarta da yayi. Kamar ta ɗura masa a shari'a haka take ji, sai dai ta daure ta haɗiye ɓacin ranta. Shi kuwa Abba miƙewa yana gyara zaman babbar rigarsa don ya kammala shirin fita kasuwa. A ladabce cikin danne ɓacin rai ya ce, ni na tafi Hajiya, lokaci na tafiya. A yi haƙuri, za mu samu mafita insha Allah. Yana kaiwa na sa kai ya bar falon, sai ƙamshin turarurrukansa da suka bi bayansa suka shige ƙofofin hancinta. Kai wannan iso an yi ɗan duniyan ƙarshe. Yanzu ya dubi tsabar idanuna ya shirga uban ƙarya, dudan kar ya taimaki auta? Oni, yau na ga abin da ya fi ƙarfina. Ai kuwa duk baƙar muguntaka sai yarinyar nan ta fito, tunda kai azzalumin mutum ne. Sai baƙin mugunta kamar wani arne a cikinsa. Ita kaɗai ta dinga bambaminta a nan har ta kai aya, babu wani a falon da zai taya ta, daga ƙarshe ta yi kwafa ta miƙe ta bar falon. Ai Anna tukunna ma, a dukan ruwa biki ga komai ba, sai ma ɗaya ‘yar taki ta zo hannu tukunna. Siri duwan manya, a taƙaice dai ya kamu da son Umita. Abokan hira, shin kuna ganin Umitan za ta amince da shi? Waye mai rabon ne? Ofisa Ridwan ko kuwa ya Mubarak? Domin haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.